Jam'iyyar APC ta zaɓi Ganduje a matsayin sabon shugabanta na ƙasa, yayin da mashawarcin jam'iyyar ta ɓangaren shari'a El Mu'az sauka daga kan kujerarsa. Jama'a na ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan saka sunan matashiyar 'yar jihar Kano Maryam Shetty cikin waɗanda za a naɗa kan matsayin ministoci. Ƙungiyar likitoci ta buƙaci gwamnati ta fara aiwatar da tsarin bada hutun watanni 6 ga matan da suka haihu. Daga ƙetare, ƙasar Senegal ta ce dakarun sojojinta za su mara wa ƙungiyar ECOWAS baya kan ɗaukin da za ta kai Jamhuriyar Nijar.
Labaran ƙasa da na ƙetare.
Sunana Fatima Binta Muhammad. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a wannan rana ta Alhamis, 16 ga watan Muharram shekara ta 1445 bayan hijira, daidai da 3 ga watan Agustan shekarar 2023 miladiya. Kwamitin zartarwar jam'iyyar APC na ƙasa ya amince da naɗa tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje a matsayin muƙaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa. Kazalika kwamitin ya zaɓi tsohon kakakin zauren majalisar dattawa Ajibola Bashiru daga jihar Osun a matsayin sakataren jam'iyyar na ƙasa. Kwamitin zartarwar ya amince da ɗaukar wannan matsaya ne a yayin taronsa na 12 da aka yi yau a Abuja. A wani ɓangaren kuma, sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Ganduje ya ce zai kai gauro ya kai mari wajen ganin tabbatuwar samun nasarar jam'iyyar a zaɓen gwamnonin jihohin Imo da Kogi da Bayelsa da za a yi a ranar 11 ga watan Nuwamban bana. Ganduje ya bayyana hakan ne a yayin da yake gabatar jawabinsa na karɓar shugabancin jam'iyyar na ƙasa a yayin taron kwamitin kolin jam'iyyar karo na 12 da aka yi a Abuja. Kazalika Ganduje ya gode wa shugaban ƙasa Bola Tinubu tare da alkawarin wanzar da cikakken tsarin demokuraɗiyya a cikin jam'iyyar a lokacin jagorancinsa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga sabbin shugabannin jam'iyyar APC da aka zaɓa da su zage dantse wajen samar da shugabanci na gari domin warware biyan bukatun talakawan ƙasar nan. Da yake jawabi a yayin taron kolin jam'iyyar karo na 12, shugaban ƙasar ya yi alƙawarin cewar gwamnatinsa za ta ci gaba da tabbatar da cewa dukkanin shirye-shiryenta da za ta bullo da su sun shafi inganta rayuwar talakawa a maimakon sake jefa su a cikin wahala. A wata sanarwa da kakakin shugaban kasa Ajuri Ngelale ya fitar, Tinubu ya buƙaci 'ya'yan jam'iyyar APC da su dage wajen samar da haɗin kan ƙasa da zaman lafiya domin samun ci gaban da ake nema. A dai jam'iyyar ta APC, mashawarcinta na ƙasa kan harkokin shari'a Ahmad El Mu'az El Marzuk ya yi murabus daga kan matsayin da yake riƙe da shi. El Marzuk, wanda ya kasance na hannun damar tsohon shugaban jam'iyyar na APC na ƙasa Sanata Abdullahi Adamu, ya sauka daga kan matsayin ne a ranar Laraba. Wasu majiyoyi daga shalkwatar jam'iyyar APC ta ƙasa sun tabbatar da cewar El Marzuk ya fuskanci matsin lamba akan ya sauka daga kan matsayin biyu bayan murabus ɗin da Abdullahi Adamu ya yi daga kan shugabancin jam'iyyar. Shine mutum na huɗu da suka sauka daga kan matsayinsu bayan saukar tsohon shugaban jam'iyyar na ƙasa Abdullahi Adamu daga kan kujerarsa. A nan kuma, tsohon shugaban ƙasar nan Muhammadu Buhari ya bayyana dalilan da suka sa bai halarci taron masu ruwa da tsaki ba na jam'iyyar APC wanda aka gudanar a birnin tarayya Abuja daga jiya Laraba, kana kuma aka kammala shi a yau. Taron da ya wakana ne a fadar shugaban ƙasa ta Villa a ranar Laraban nan, sai dai taron majalisar zartarwar jam'iyyar da shugabannin ta an gudanar da shi ne a Transcorp Hilton yau a Alhamis. Da yake bayyana dalilan da suka hana shi zuwa, ta bakin kakakinsa Garba Shehu, ya ce bai samu halartar bane sakamakon wasu uzure-uzure da yake da su tun da fari. Garba ya kara da cewa tsohon shugaban ya bayyana goyon bayansa ga jam'iyyar. Wasu kusoshin jam'iyyar APC a jihar Rivers sun ce tsohon gwamnan jihar Nyesom Wike ya koma jam'iyyar ne domin kare tsarinsa na siyasa. Sun kuma bayyana cewar tsohon ƙaramin ministan ilimi bai cancanci ya samu wani abu a matsayin tukwici ba, kasancewar babu wani taimako na ci gaba da ya baiwa jam'iyyar tasu. Wata sanarwa da sakataren yada labaran jam'iyyar APC na jihar Rivers Darlington Nwajulu ya fitar a Abuja ta bayyana cewar ƙoƙarin da mabiya jam'iyyar suka yi, waɗanda da damansu suka rasa rayukansu a lokacin da suke faɗi tashin ganin samun nasarar jam'iyyar a jihar, su ne suka jagoranci kai ta tudun mun tsira.
Jagororin jam'iyyar sun bayyana cewa rashin adalci ne ga shugaban kasa Bola Tinubu ya saka wa Nyesom Wike da matsayin, la'akari da yadda jam'iyyar ta fuskanci ƙalubale a lokacin mulkinsa. Ayyana sunan Maryam Shetty, wacce ta fito daga nan jihar Kano, a matsayin ɗaya daga cikin jerin mutanen da Bola Tinubu ke son naɗa kan matsayin ministoci na ci gaba da haifar da tofa albarkacin bakin 'yan Najeriya da dama a shafukan sada zumunta, musamman shafin Twitter wanda yanzu ya koma shafin X. Idan za a iya tunawa, a jiya ne shugaban kasa Bola Tinubu ya aiki da ragowar sunayen mutane 19 da yake son naɗawa kan matsayin ministocinsa ga majalisar dattawa domin tantancewa. Maryam Shatima, wacce aka fi sani da Maryam Shetty, ta kasance jagora ta wata ƙungiyar masu magoya bayan jam'iyyar APC ta ƙasa, inda ta fara karatun digirin ta na farko a ɓangaren kimiyyar gashin ƙashi daga Jami'ar Bayero ta nan Kano, da ta samu daraja ta farko tun daga kafin daga bisani ta tsallaka ƙasashen Turai domin ci gaba da karatu. A yayin da wasu 'yan Najeriya ke jinjina ga shugaban ƙasa kan bata matsayin minista, wasu kuwa sukar matakin suke yi, inda suke cewa in kana da hanya a ƙasar nan shikenan za ka samu abin da kake muradi a siyasance. Daga jihar Adamawa, majalisar dokokin jihar ta tantance tare da tabbatar da sunayen mutane 23 da aka aike mata a matsayin waɗanda za a naɗa a matsayin kwamishinoni a gwamnatin Ahmad Fintiri. Shida daga cikin kwamishinonin tsofaffi ne da kuma mata guda biyu. Tabbatar da su ɗin ya biyo bayan kammala tantance rukunin ƙarshe na mutanen da aka yi a zauren majalisar. Kakakin majalisar Bathiya Wesley ya umarci akawun majalisar da ya bayyana wa gwamnan matsayar majalisar domin ɗaukar mataki na gaba, inda ya yabi 'yan majalisar akan irin nasarar da suka samu. Daga jihar Bauchi, gwamnan jihar Bala Muhammad ya rantsar da sabbin kwantomomin ƙananan hukumomin jihar guda 20 da mataimakansu. Rantsuwar ta biyo bayan tantancewa da kuma tabbatar da kwantomomin da mataimakansu da majalisar jihar ta yi. A yayin bikin rantsuwar a ranar Laraba, gwamnan ya gargaɗi kantomomin da su guji barin ma'aikatan bogi suna aiki a ƙananan hukumomin su. Gwamna Muhammad ya kuma umarce su da su samar da hanyoyin rarraba tallafin rage raɗaɗi da ke ƙananan hukumomin su domin daƙile mawuyacin halin da al'umma suke ciki a yanzu sakamakon cire tallafin man fetur. Daga nan Kano, an yi kira ga gwamnatin jihar da ta bayar da lamuni ga masu ƙananan sana'o'i a jihar nan domin bunƙasa harkokin kasuwancin su. Wani mai sana'ar sai da kifi, Alhaji Abdullahi Kwantek, ne wannan roƙon a yau. Ya ce matuƙa gwamnatin jihar ba ta taimaka masu ƙananan sana'o'i ba, to babu shakka kasuwancin su zai karye. Ya buƙaci gwamna Abba Kabir Yusuf da ya samar musu da lamuni domin inganta kasuwancinsu, duk da cewa tattalin arzikin ƙasar nan na cikin wani yanayi. Alhaji Kwantak ya kira ga 'yan kasuwar da ke jihar nan da su riƙa sauƙaƙa wa 'yan ƙasa ta hanyar siyar da kayansu a farashi mai rahusa. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa NMA ta kira ga gwamnatin tarayya da ta fara baiwa matan da suka haihu hutun watanni 6 domin samun cikakken lokacin shayar da jariransu a ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar na ƙasa reshen jihar Kano, Dr. Abdullahi Kabir Sulaiman, ne ya wannan roƙo a yau yayin wata bita da sashen kula da cututtukan ƙananan yara na asibitin Malam Aminu Kano ya shirya a wani ɓangare na bikin makon shayarwa na bana. Da yake yi wa manema labarai jawabi, Dr. Kabir ya bayyana muhimmancin da ke akwai wajen cikakkiyar shayarwa, wanda ya ce idan ya yin amfani da tsarin zai baiwa mata isasshen lokacin da za su iya zallar shayarwa ga yaransu.
Ba da nono yana da muhimmanci saboda kin ga wani halitta ne daga Ubangiji, kuma yana da duka sinadaran da yaro yake buƙata. Taron da muka yi, mun yi ne don mu wayar da mutane kai akan muhimmancin ba da nono zalla na wata 6. Jihar Lagos maternity leave wanda ake ba mata masu haihuwa, jihar Lagos ne da wata 6. Mu ma a nan ƙungiyar likitoci muna ganin cewa ya kamata ma na ƙasar ma a mai da shi wata 6. In aka mai da shi wata 6, to ka gani ba za a ce zuwa aiki ne ke sa ana samun matsalar rashin ba da nonon shi kaɗai.
Ita ma da take nata jawabin, shugabar sashen kula da lafiyar ƙananan yara ta asibitin Malam Aminu Kano, Dr. Hadiza Usman, ta bayyana damuwarta kan yadda aka baiwa matan da suke haihuwa hutun watanni 3 zuwa 4, wanda hakan baya ba su cikakkiyar damar shayar da yaran su zallar ruwan mama. Ta ce idan har ana son shayarwa ta yi armashi, dole ne gwamnatin tarayya da kuma gwamnatocin jihohi da ma'aikata su ɗauki matakan nuna goyon bayan su ga zallar shayarwa.
Wannan shekarar ana cikin Shayar da jarirai ya kamata, saboda hutun da aka ba su na haihuwa ya ƙare, sun koma gurin aiki. To wannan shekara ana jan hankalin su kan iyayen da su waɗanda ake wa aiki, wato ma'aikatan, cewa ya kamata a ware guri a inda ake aiki don uwa ta ci gaba da zuwa da jariri da gurin aiki tana shayar da shi yadda ya kamata, don a tabbatar da cewa an samu haɓaka shayar da jariri nono daga haihuwa har zuwa wata 6 ba tare da ana ba su wani abu daban na shayarwa ba.
Har ila yau daga gwamnatin jihar Ebonyi, ta ce ta kammala shirinta na aiwatar da ƙara wa'adin watanni 6 na hutun haihuwa ga ma'aikata mata. Kwamishiniyar lafiya na jihar Dr. Moses Makama ne ya bayyana hakan, inda ya ce ana shirin samar da yadda za a kula da yaran daga daukacin ofishin gwamnatin jihar, tare da tabbatar da daukannin ɓangarorin gwamnati da masu zaman kansu sun ɗauki matakin ba da hutu na watanni 6. Ya bayyana hakan ne a yau Alhamis yayin kaddamar da bukukuwan makon shayar da jarirai mama na uwa ta duniya. Ya kara da cewa bukukuwan makon za a gudanar ne yayin da za a mai da hankali kan rawar da shayar da yaran ke takawa tare da ƙoshin lafiyarsu cikin al'umma da kuma lafiyarsu da ta iyayen nasu. Rundunar sojin ruwa ta bayyana cewar ta yi nasarar daƙile wani yunkurin yin safarar wasu mutane guda 18 daga nan jihar Kano zuwa ƙasar Libya. Shugaban kwalejin horas da jami'an sojojin ruwa da ke Dawakin Tofa, Comrade Komodo Usman Yan Bugaje ne ya bayyana hakan a yau Alhamis yayin faretin bankwana bayan ya shafe kusan shekara 2 a matsayin kwamandan kwalejin. Bugaje ya bayyana cewar sun samu nasarori bayan da suka hana wasu matasa daga balle rumbun ajiyar abinci da ke kasuwar Dawanau a jiya yayin zanga-zangar ƙungiyoyin kwadago. A cewar sa, wasu daga cikin nasarorin da kwalejin ta samu ta same su ne sakamakon haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro a jihar nan.
Ci gaba daban-daban daga hanyar horar da karatu, da hanyar gine-gine, da hanyar kawo tsaro a wannan local government Dawakin Tofa da kuma jihar Kano baki ɗaya. To lokacin da muka zo wajen nan, duk wannan gine-gine kusan babu su, in ma akwai su tsaifi ne. Mun samu affiliation na ba da masters a harkar supply chain management wanda muka same shi tare da Nigerian Defence Academy ta Kano. Mun samu partial accreditation na national diploma a procurement and supply chain management, sai na biyu shine national diploma a catering and hospitality management.
A nasa ɓangaren, sabon kwamandan kwalejin Komodo James Kolade Adedeji ya ce zai ci gaba da bunƙasa alaƙar da ke tsakanin kwalejin da kuma al'ummar yankin domin samar da ingantaccen tsaro a yankin baki ɗaya. Rundunar sojin ƙasar nan ta samu nasarar halaka mayakanta da ƙayar baya har guda 36 tare da tafke 'yan bindiga 137 da kuma kuɓutar da mutane 140 da aka yi garkuwa da su a cikin makonni biyun da suka gabata. Daraktan yada labarai na rundunar, Manjo Janar Edward Buba, shine ya bayyana hakan a yayin taron manema labarai na makonni 2 da aka saba gudanarwa a rundunar. Buba ya ce an kama wasu 'yan bindiga guda uku da suka cika wandonsu da iska, sai kuma masu garkuwa da mutane guda biyu da masu taimaka musu da bayanai guda shida, sai kuma masu satar danyen mai guda 15 tare da gano kuɗi har naira miliyan 3,017,000. Bugu da ƙari, ya ce sojojin sun lalata haramtattun matatun mai guda 36 da gano litar ɗanyen mai har 310,000 da aka sace da sauran kayayyaki. An zaɓi tsohon shugaban ƙasa Janar Abdulsalam Abubakar mai ritaya da kuma mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku a matsayin jakadu zuwa Jamhuriyar Nijar, wanda ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta yi. Haka kuma daga cikin tawagar akwai shugaban hukumar ECOWAS Aliyu Tore. Ƙungiyar ce ta umarci Abdulsalami da ya jagoranci tawagar zuwa Nijar domin sasantawa da sojoji masu juyin mulki. Wannan ya biyo bayan taron da shugabannin sojin ƙasashen ƙarƙashin ƙungiyar suka yi a Abuja, wanda ƙasashen Mali, Nijar, Gini Bissau, Burkina Faso da Gini ba su halarta ba. Kuna sauraron labaran ne daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 akan zangon FM. Daga ƙasashen ƙetare, ƙasar Senegal ta bayyana cewar za ta shiga za ta goyi bayan ƙungiyar ECOWAS idan har ƙungiyar ta yi shirin amfani da ƙarfin soja a Nijar biyo bayan juyin mulkin da aka yi a makon da ya gabata. Ministar harkokin wajen ƙasar Aissata Tall Sall ta bayyana manema labarai a yau cewar an samu juyin mulki da yawa a yankin, inda kuma ta bayyana irin alakar da ke tsakanin Senegal da sauran ƙasashen duniya. Idan za a iya tunawa, ƙungiyar ECOWAS ta yi barazanar amfani da ƙarfin soji idan har sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar suka ƙi mayar da mulki hannun farar hula zuwa ranar Lahadi. Kasar Nijar ita ce kasa ta huɗu a yankin da ta shiga yajin da ta saki da shasa shiga juyin mulki tun a shekarar 2020. Da take magana a yayin wata gana da manema labarai a babban birnin ƙasar Dakar, Tall Sall ta ce Senegal a shirye take wajen yin biyayya ga matakin da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka. A sauran sassan duniya, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya yi kira da a gaggauta sakin zababben shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum tare da dawo da demokradiyya. Shugaban ya kara da cewa Bazoum da iyalansa a gaggauta sakin sakana kuma a bar demokuraɗiyya ta dawo. A guda kuma, wa'adin da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta bayar zuwa ranar Lahadi na ƙara karatowa ga jagororin juyin mulkin ƙasar kan su da shugaba Bazoum kan kujerarsa cikin mako guda ko kuma su ɗauki matakin soji a kan ƙasar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
An hana amfani da motocin haya na tasi a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja. Wannan umarnin ya fito ne daga hukumar kula da filayen jiragen sama ta ƙasa FAN biyo bayan takaddamar da ta taso cikin ƙungiyar. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun daraktan kula da al'amuran jama'a da kare kwastomomi na hukumar Abdullahi Yakubu Funtuwa, hukumar ta buƙaci fasinjojin da su yi amfani da wasu hanyoyin sufuri domin shiga ko fita daga cikin filin jirgin.
Za ku saurari labarin wasanni.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa NFF ta kafa wani kwamiti wanda zai tafiyar da harkokin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Filato. Yakubu Audu Buba shine zai kasance shugaban kwamitin a yayin da Daniel Kumi zai kasance mataimakinsa. Kazalika Farfesa Ishaya Pam zai kasance mamba a cikin kwamitin a yayin da Ɗan Gwarzo da kuma Malam Abdullahi Abubakar Mai Gero da Daniel Langzai wanda zai kasance a matsayin sakataren kwamitin. A wani ɓangare kuma, ƙasar Morocco ta samu tikitin shiga zagaye na 16 na gasar cin kofin ƙwallon kafan mata ta duniya bayan da Jamus ta lallasa Colombia da ci 1-0 a yau Alhamis. Kasar Morocco, wacce ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe mafi ƙarancin maki a gasar kuma ta 72 a jadawalin ƙungiyoyin ƙwallon kafa na duniya, za ta kara da Faransa a ranar Talatar makon gobe.
Makamancin rana irin ta yau.
A irin wannan rana ne ta 3 ga watan Agusta a shekarar 2010 hukumar Hisba ta Kano ta fasa kwalaben barasa 80,000 domin aiwatar da dokar shari'a ta haramta shan barasa a Kano. Haka kuma irin wannan rana a shekarar 1979 aka hamɓarar da shugaba Macías Nguema na Equatorial Guinea a wani juyin mulki da sojoji suka yi da ɗan uwansa Kana Theodore Nguema Mbasogo. A rana irin ta yau a shekarar 2011 tsohon shugaban ƙasar Masar Hosni Mubarak ya musanta dukkanin tuhume-tuhumen cin hanci da rashawa da kuma zarginsa da kashe masu zanga-zanga a ranar farko da aka fara shari'arsa a birnin Alkahira. Masu zanga-zanga sun tilasta Mubarak sauka daga mukaminsa a watan Fabrairun 2011.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Hasashen masana yanayi ya bayyana cewar a arewacin Najeriya, Ɗanbatta da ke Kano, Gada a Sokoto da Darazo a Bauchi da kuma Mina a jihar Niger za su kasance cikin yanayi na gajimare da ruwan sama a bisa ma'aunin Celsius 29 zuwa 36. A kudancin ƙasar nan, Yenagoa da ke Bayelsa, Aguwa Enugu da kuma Oyo a Ibadan za su kasance cikin yanayi na gajimare da ruwan sama a bisa ma'aunin Celsius 28 da kuma 30. Daga wajen Najeriya, Niyami da ke Nijar zai kasance a yanayi na rana a bisa ma'aunin Celsius 36, yayin da Kigali da ke Rwanda zai kasance a cikin yanayi na gajimare a bisa ma'aunin Celsius 27. Ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mai sallama ga mahimman kanin su. A cikin labaran kun ji cewar jam'iyyar APC ta zaɓi Ganduje a matsayin sabon shugabanta na ƙasa, yayin da mashawarshin jam'iyyar ta ɓangaren shari'a El Murzouk ya sauka daga kan kujerarsa. Jama'a na ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan saka sunan matashiyar 'yar jihar Kano Maryam Shetty cikin waɗanda za a naɗa kan matsayin ministoci. Ƙungiyar likitoci ta buƙaci gwamnati ta fara aiwatar da tsarin bada hutun watanni 6 ga mata da suka haihu. Daga ƙetare, ƙasar Senegal ta ce dakarun sojojinta za su mara ƙungiyar ECOWAS baya kan ɗaukar ɗaukin da za ta kai jamhuriyar Nijar. Karin maganar mu na yau na cewa ba a raba bori da hauka. Ba a raba bori da hauka shine karin maganar mu na wannan rana. A madadin Sandra Kaura da ta tace labaran, sai kuma Abdulmumin Tsanyawa da Saminu Zawa'i Mandawari da suka tallafa da fassara. Bashir Sarki ya sada ni da ku ne Fatima Binta Muhammad nake cewa sai an jima idan Allah ya kai mu.